Sarki ya kawo mu a wannan yini mai albarka na Juma'a, wanda ya daidai da 25 ga watan Rabi al'awwal, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya daidai da 21 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiya. A ranar Juma'a yini ne mai albarka, yini da babu wani yini da yake da daraja irinsa a kwanaki na shekara. Allah madaukakin sarki ya saukar da sura ta musamman ga wannan yini, kira ta Suratul Juma'a, inda Allah madaukakin sarki ke faɗi a wannan sura: Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum la'allakum tuflihun. Wato, ya ku da kuka yi imani, idan aka kira sallah a ranar Juma'a, sallah wadda fi sarki ce fas'au, fas'au. A kullum kada sa abun nauyi da wurin sa takalma ɗin nan, sauke jakan nan. A kullum Allah madaukakin sarki akwai usulubi da yake ma bayinsa muminai magana. Wani wuri za ka ga Allah madaukakin sarki yana cewa fas'au, wani wuri sai ce famshu, wani wuri sai ce sabiqu, wani wuri sai ce sari'u, wani wuri sai ce fastabiqu. Duka waɗannan siyar ɗin ya danganci da meye Allah madaukakin sarki ya umarce ka, to sai sigan ta yi daidai da wannan umarnin da aka maka. A nan da Allah madaukakin sarki ke faɗi idan nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, Allah bai ce famshu ba, sai ce fas'au. As-sa'yu shine sauri, zabura a wurin tafiya domin ka cimma wani abu da kake so ka kai ga kansa. Shi yasa ake kira tafiya tsakanin Safa da Marwa sa'ayi, saboda sauri ake yi a wannan wuri. To as-sa'yu daban, al-mashyu daban, al-musara'atu daban, al-musabaqatu daban. To Allah madaukakin sarki da ya kira mu zuwa ga sallah sai ce fas'au, bi ma'ana ku yi gaggawa, ku yi sauri, ku tafi, ku zabura ila zikirillah, zuwa ambaton Allah, zuwa ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ce wadarul bay'a, sai ku bar shiriki. To ba ana nufin iya shirikin kawai za ka bari ba, duk wani abin da ya shafi wata yarjejeniya da za ka yi da tsakaninka da ɗan uwanka wanda ba ta zuwa sallah ba, wannan yarjejeniya haramun ne. Allah ya hana da yi ta a wannan lokacin, kamar yadda ya hana shiriki. Misali, ya hana a yi shiriki, ya hana ɗaurin aure, ya hana kulla wata yarjejeniya ta kwangila, ko yarjejeniya ta wata mu'amala, ko yarjejeniya ta hayan gida. Duk wani wata mu'amala da mutum zai yi a wannan lokacin bayan an kira sallah, to haramun ne, saboda Allah wani sarki ce ku bar waɗannan al'amura. Malamai na usul suke cewa duk wani umarni yana tafiya akan asalinsa, sai in wani abu ya zo ya karkatar da shi daga wannan asalin. Kenan da aka ce fas'au ila zikrillahi wa zarul bai', yanzu fas'au, tafiyan nan ya zama wajibi ga duk wani musulmi baligi mai hankali, mazaunin gida wanda ba matafiyi ba kuma da to yayi tafiya. Sa'annan wadarul bai, sannan bari wannan shirkin shi kuma ya zama wajibi a kansa. Idan ya aikata ɗaya daga cikin al'amura da aka hana shi, to ya aikata haramun. Kuma malamai da yawa Ijma'in su mafi yawan malamai suna ganin wannan abun da aka aikata a wannan lokacin babu shi, saboda ma buniya alal fasadi fa huwa fasid. Duk abin da aka gina shi akan banna, akan wato abin da ba daidai ba, to shi ma haka zai kasance. Tunda Allah ya hana yi ciniki, to idan aka yi ciniki a wannan yanayi, wannan cinikin sunansa batil. Allah ya hana a yi aure a wannan lokacin, in aka yi aure a wannan lokacin, sunan wannan auren sunansa fasid. Allah ya hana wata yarjejeniya ta kwangila ko ta shirikayya ko ta wata mu'amala, in aka yi ta sunan ta fasid, domin an gina ta ne alal fasadi, tunda Allah ya hana a yi ta a wannan lokaci. Kamar mutum ya ce zai yi azahar a lokacin da Allah ya hana yi azahar, ko zai yi azumi a lokacin da aka hana a yi azumi, to sunan wannan azumin babu. To haka wannan umarni yake faɗi. Wannan kenan yana nuna mana girman wannan yini na ranar Juma'a, wanda yadda Allah madaukakin sarki ke wato umurtar mu akan mu nemi abinci, mu zabura mu je mu nemo abinci mu ci halal, amma a wannan tsakanin sai ya haramta mana shi saboda mu karkatar da hankulanmu da tunaninmu da jikunkunanmu gaba ɗaya domin mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu halarci wannan masallacin, domin a wannan ranar Juma'a kowa zai baro masallacin anguwarsu a haɗu a babban masallaci domin a karɓi saƙo, abin da ke liman zai gaya wa al'umma. Kila akwai wani abu da ke damun al'umma da aka kula da shi a satin da ya gabata, wanda ya kamata a faɗakar na yi domin a yi, ko na bari ko kuma domin a bari, ko kuma wasu al'amura da hukuma ta kula da shi tana so a sanar da al'umma, to duka wuri ne na karɓan saƙonni. Shi yasa mutane sai su yi ƙoƙari su dinga zuwa suna jin saƙonnin da malamai suke bayarwa a hudubobinsu na Juma'a na mako-mako. Wannan yini yana da albarka. To kaga wannan kenan za mu gane wato girman ranar Juma'a da Allah barki sarki ya hana. Sai Allah amma yana da tausayinsa sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan aka gama sallah, to nan kuma kada mutum ya zauna, sai ku watsu a bayan ƙasa ku je ku nemi arzikin Allah madaukakin sarki na falalarsa, kowa ya je koma kasuwancinsa. Mu kaga ba irin sauran addinai ba, a ce rana kaza ba aiki, a'a. Kowace rana mu ibada tana da lokacinta, to a lokacinta sai ka bar abubuwan da kake yi na duniya sai ka fuskanci wannan ibada. Yana wucewa to an baka dama ka je kuma ka ci gaba da harkokinka na rayuwanka na yau da kullum. Ɗan kasuwa ya yi kasuwancinsa, mai shago ya buɗe, wanda zai je ya yi aikin tela, aikin kanikanci, aikin gini, kowa ya ci gaba da al'amuransa da yake yi. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kaga shi Allah madaukakin sarki nashi kenan, ba irin na mutane da za su ce ran Lahadi aiki haramun ne, ko kuma Yahudawa Asabar aiki haramun ne. Mu a musulunci babu da wannan. Shi yasa Allah ya kawo shi a karara cewa idan aka gama sallah to ku watsu, domin kada wani ya makale a ranar ce yau Juma'a ne ba neman abinci ya makale da roƙon mutane. A'a, kan ce bayan an gama to kuma ka tafi ka je ka nemi abin da za ka rufa wa kanka asiri kai da iyalanka. Kaga wannan yana daga cikin abin da ake kira alwasadiyya na addinin musulunci. Shi addinin musulunci kullum abubuwansa a tsakiya yake, baya kai mutum makura a wajen umarni ya tsananta masa, sa'annan ba sako-sako kuma a cikin abubuwansa. Komai sai a saka a tsakiya, ka yi wannan, ka yi wannan. Shi ne ma'anan wasadiyya kenan. Bayan an hane ka waɗannan mintuna ko awowi, to bayan sa kuma sai ya ce bismillah, ka je ka ci gaba da harkokinka na yau da kullum. Ka ga babu matsawa. Misali, in ce maka daga 12 zuwa ƙarfe 2 ka bar duk abin da kake yi a rana guda. Wannan umarni akwai tsanani tsakanin Allah, akwai tsanantawa? Daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 a ranar Juma'a ka bar duk abin da kake yi ka je ka fuskanci ibada da Allah wa sarki. Akwai tsanantawa? Babu tsanantawa. Kaga alhamdulillah addinin musulunci. To kaga kenan mutum bai da wani uzuri kenan a ranar Juma'a ya zo latti a rasa masallaci.
Saboda waɗannan Allah ne ya ce maka ka nemi abinci a sauran kwanakin gaba ɗaya, duk inda kake, in sallah ta iske ka a wannan wurin ku yi sallah, ba sai ka tafi wani wuri ba. Kana sallah minti 7, na kula duka sallolin za ka ga ba sa wuce minti 7. In ta yi tsanani, an ja sura mai tsanani kamar sallah asuba da kai minti 10 daga farawa zuwa ƙarshe, daga nan ka je ka ci gaba da neman abincinka. To kullum haka za ka yi, amma a yini guda ce ka ba da waɗannan awowi, ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe zuwa ƙarfe 2, awa nawa kenan? Awa 2. Awa 2 ne. Ka ba da awa 2 a sati na Allah madaukakin sarki. Amma abun tausayi, abun mamaki, mutane in ka zo bayan kai ko kai sallah a wani masallaci, ka zo za ka wuce na wajen ƙarfe 2 watakila da kwata, liman yana huɗuba, sai ka ga mutane sai ka ce yanzu ne ƙarfe 12 yayi, yanzu suka shirya za su zo masallaci. Sai ka ga wasu abun mamaki a gurguje suke iya samun ruku'i, ba ma maganar huɗuba ba. Wasu a gurguje suke samun raka'an farko, ba ma maganar abun nan ba, a raka'an farko. Wasu a gurguje suke samun raka'a ta ƙarshe, ba ma maganar raka'an farko ba. Duka wayannan awowi da Allah madaukakin sarki ya bar musu da kwanakin bai ishe su ba, sai sun nemi awowin da Allah yake faɗi, yake cewa fas'au ila zikrillah wa dharul bai'a, sun ƙara ma kansu wanda Allah ya ce ku je ku abin nan. To kaga irin wannan, kai bawan Allah ne, Allah ya ce maka kai bawansa ne, yana baka umarni yi kaza, bar kaza, ya umurce ka kaƙi, ya hane ka kaƙi, amma kuma kana so idan kana da buƙata ko kuma kana cikin damuwa ka ce ya Allah ya yi mu. Ta wani hanya don Allah, ta wani ɓangare, ta wani dalili, ta wani hankali, ta wani tunani mutum zai sa wannan abu a zuciyarsa? Bayan sallan juma'a ma baka iya, akwai wani wallahi tun a rayuwarsa ina gani bai taɓa sallah a sahun gaba sallan juma'a ba. Wani bai taɓa jin kuɗuba ba, ba ma maganar sallan gaba ba, bai taɓa jin kuɗuba a rayuwarsa gaba ɗaya ba. Bayan da Allah yake faɗi, ya ayyuhal ladina amanu, amanu, shi yasa Allah ya kira mumini, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake faɗi. Idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ce to kai mumini, kai ne ake kira mumini kawai, ba ce ya ayyuhan nasu ba ko ya ayyuhal muslimuna ba, saboda an san mumini ne za a ce maka yi kaza ya ji daɗi ya zabura ya yi, bar kaza ya ji daɗi ya zabura ko ya tsaya ya bar wannan. Shi yasa a kira shi. To in ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to a matsayin ka na mumini shi ka karkata kunninka ka ji alkhairi ne za a umurce ka da shi, ko kuma sharri za a hane ka da shi. To shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, mai irin wannan sifar shi Allah ya kira idza nudiya lis-salati, bai ce ranan gaba ɗaya ba, idan aka kira sallah min yawmil jumu'ati. Kaga na sai mu ce Allah ya yi mana shi fa gwari gwari domin mu fahimta. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, idan aka kira sallah a ranar juma'a, fas'au ila dhikrillah. To daga kiran sallah nan shi yasa aka kawo fa'u tartib. Daga kiran sallah to fa fas'au, ku yi sauri ku zabura, ba ce famshu ba, domin tafiya tafiya a hankali za ka yadda kake so. Amma ka ce fas'au, to ka zabura, ka bar duk abin da kake yi, ila zikirillahi, zuwa ambaton Allah, zuwa ga wannan kira. Amma haka muke yi tsakani da Allah, muna amsa kiran Allah nan? Yanzu gashi an kira wasu masallatai, yanzu aka sun gama sallah. Haka ne, masallacin nan kila kafin a gama sallah ya cika. Ina sauran mutane da za su cika mana wannan masallaci? Su ba da su ake wannan kiran ba, su ba ruwansu da wannan umarni kenan, ba ruwansu da wannan hanin wazarul bai'a. Yanzu kenan yana karɓar kuɗi yana sa aljihunsa, bayan Allah ce haramun ne, yana na yana wani aiki daban bayan Allah ya ce haramun ne. To gobe me za ka gaya wa shi ubangijin naka kuma ya saurare ka? Tun da ce fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai', kenan kai ka ce a'a Allah, ni fa ka bar ni lokacin da na ga dama ne zan taho sallah. Wannan kiran da kai akwai sauran kuɗin da nake buƙata a sa aljihuna. Allah ya tsare mu.
Lisan hal, ba wai magana, amma aiki mutum shi ke nuna haka. Allah ya tsare mu. To wannan mu yi ƙoƙari dai abin da za mu yi a duk inda ka samu kanka, kana da abokanai, kana da ‘yan uwa, kana da maƙwabta, ka dinga faɗakar da su a ranar Juma'a, ka faɗaitar da su akan zuwa sallah da wuri, domin umarni ne na Allah madaukakin sarki, umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai hadisi na wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Imam Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah, Imam Ahmad da kuma Imam Darimi, dukkan su sun rawaito wannan hadisi daga sahabbai daban-daban. Imam Bukhari shi ya rawaito hadisin daga wato Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, ko kuma daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi: man tawadda'a, duk wanda yayi alwala a ranar Juma'a, fa ahsana alwudu. Shi Imam Tirmidhi a riwayansa man ghasala ko gassala wa gatasala wa takara ko wa bakara wa bakkara wa takara, duk wanda yayi wanka a ranar Juma'a, yayi sammako, ya zo masallaci. Shi kuma Imam Bukhari da Imam Muslim, man tawadda'a, wanda yayi alwala, fa hasana alwudu, ya kyautata alwala, thumma ata aljum'ata, ya zo sallan Juma'a, fastama'a, ya saurara, wa ansata, kuma ya yi shiru. Akwai tsakanin yin shiru da kuma sauraro. Yanzu wani yana nan yana yin ya shiru, bai magana, amma bai sauraro abin da muke faɗi, hankalinsa na wani wuri. To an sata, amma wa lam yastami. Amma al-istima shine ka saurara ka kuma ka ji wannan maganan, ka hankaltu da maganan da ake faɗi, shine al-istima. Wastama'a, ya saurara, wa ansata, ya shiru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati, Allah zai gafarta masa zunubansa da yayi daga wannan Juma'a zuwa wata Juma'a mai zuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ziyadata thalathati ayyamin, kai za a ƙara masa 10 na kwana 3. Kenan kana da kwana nawa? 10 kenan. Shine a maganar malamai suka ce ma'anansa kenan, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Kai aiki guda an baka ladan kwana 10, kai na kwana ɗaya an baka ladan kwana 10. Wanda ya yi aiki guda ɗaya mai kyau za a ninka masa shi so 10. To kai ka yi wannan, sai aka ninka maka su so 10. Kaga kenan Allah maɗauki sarki yana so ya zaburar da kai ka zo da wuri ka saurari huɗuba domin ka samu gafara na kwana 10. Tun daga wannan Juma'a kai ka ƙara kwana 10, Asabar, Lahadi zuwa Litinin. Kenan wata Juma'a haka, wata Juma'a haka, sai ka ga mutum ya tafi bai da zunubi ko guda ɗaya kenan. Sa'an nan kuma sai Annabi a cikin hadisi sai ya wa man massal hasa faqad lagha, duk wanda yake wasa da duwatsu ko yana wasa da wani abu a lokacin da liman yake huɗuba, to ya yi lagau. A wata riwaya, wanda ya yi lagau kuma bai da sallah. Saboda haka idan mutum ya zo masallaci a irin wannan yini, ya yi ƙoƙari ne ya shirya kansa tun kamar jiya, kasancewa gobe Juma'a ne. Ayyukan da za su bijiro maka da safe su hana ka sammako zuwa masallaci, ka dinga kau da su. Gobe Juma'a ne, muna zuwa Juma'a da wuri, tun ƙarfe 11, 10 nake shiri. To duk abin da zai ci gaban wannan lokacin, wannan na Allah ne, domin awa 2 ne suke ba Allah wannan ranar. Kada ka bari ka zama haka kawai zaune sakaka, baka da wani lokaci da kake tsara ma shi Ubangijinka kamar yadda kake tsara ma kasuwancinka. Domin misali, za ka ga ɗan kasuwa yana da lokuta da yake kasuwancinsa. Zai buɗe shago lokaci kaza, ya kulle lokaci kaza. To a duniyansa kenan. Ofis za a je lokaci kaza, a rufe lokaci kaza. Amma akwai break a ofis, wannan tsari ne ke kawo haka. Makaranta za a je lokaci kaza, a tashi lokaci kaza, akwai break a makaranta, tsari ne ke kawo haka. To shi kuma lahiranka, shi Allahnka, ya ka tsara masa za ka yi mu'amala waɗannan ibadu? Ran Juma'a sai ka bacci haka kawai sakaka, sai kawai lokacin da kaga kana da dama, kana da chance, baka da komi, ka ce to yanzu tunda ba komi bari mu shirya mu je Juma'a Kasuwancin sa haka kake masa, zuwa makaranta haka kake masa, ofis haka kake masa, sai baka da abin yi ne ka shirya ka je ofis? La, cikin lokacinka da kake da shi mai tsada kake tashi ka je, saboda lokaci ne da aka ƙayyade maka za ka yi aiki ko za ka karanta ko za ka yi kasuwanci. To haka ya kamata a lokutan sallanka da ka ji wannan ranar Juma'a, to ka tsara masa. Ran Juma'a yauce akwai wanda za ka riƙa ni zuwa wuri kaza, ƙarfe nawa? Ƙarfe 9. Ok, to zuwa ƙarfe nawa za ku iya dawowa? Zuwa 10 mu dawo, ba matsala. Ƙarfe nawa zan riƙa ka? 11. Za ku dawo ƙarfe nawa? Zuwa 12. A Juma'a ne, sai dai ko ka shifting ɗinsa bayan Juma'a ko wata rana daban. Na saba kullum Juma'a ƙarfe 11 ina masallaci, ko 12 ina masallaci. Duk abin da zai taɓa mu wannan lokuta, ba abin da zai kau da ni in ba wata lalura da tafi ƙarfi na ba. To mutum ya zama a haka a rayuwarsa. Allah ne ya kira, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ku bar duk abin da kuke yi, ku zabura, ku zabura, ku zabura. Bai ce famshu ba. A wajen neman abinci sai ce Allah yake bari wanda zai ja'ala lakum wanda zai ansha ko ja'ala lakum ma fi menene, sai ce famshu fi manakibiha. Ku tafi a bayan ƙasa, famshu. Kaga tafiya shine normal tafiya. As-sa'i kuma shine ƙara zabura, ƙara sauri. A duk inda zaka nemi lada, sai ga Allah madaukakin sarki yana da amfani kalmomi na cewa kai sauri, kai rige-rige, ka zabura. Fas'au ila dhikrillahi, sari'u ila maghfiratin, sabiqu ila alkhairati, fastabiqul khairati, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Mu kuma sai muka akasa. In ka ga wani yadda yake tashi da sassafe saboda yana so zai tafi aikin ofis, yana aiki ne a banki ko a CBN ko a refinery, ƙarfe 7:30 ya gama shiri. Ko kuma makaranta yara ƙarfe 7 sun gama shiri. Amma wajen sallah a yau kila ba ka ganin su sai 2:30, sai ya kusa tada sallah sai ka gan shi. Kaga ya shirya ma duniyansa. A shekarunsa na aiki gaba ɗaya yana da tsari. A shekarunsa na makaranta, primary level da secondary level da jami'a, duk yana da wannan tsari. Allah ne shi bai da wannan tsari a wurinsa. Kaga akwai matsala ke. Saboda haka abin da nake so mu faɗakar a nan wannan wuri shine mu sani yinin Juma'a yini ne mai daraja da bai kamata musulmi ya yi wasa da wannan yini ba, da bai kamata ka ɗauke shi kamar sauran yininnuka ba. Sa'annan sai ka tsara ma kanka kuma yadda za ka ba da wannan umarni na Allah madaukakin sarki, ka hannu daga hanin da Allah ya faɗi. Yanzu misali, duk wani kiran sallah, duk wani ciniki da za a yi, musulmi zai yi a garin Kaduna yanzu ya shiga haramci. Duk wata mu'amala da mutum zai yi, in ba misali ruwa ne za ka siya wanda za ka yi alwala da shi domin ka zo masallaci, ko keke napep za ka tare ku yi ciniki domin ya kawo ka masallaci in kana nesa, to duk wani ciniki da ba wannan ba ya shiga cikin haramci. Domin in ka ce misali, ai nan mu kiran da muka yi yanzu kiran ƙarshe ne, ai farko ne, liman ba shi ne ba. Wasu masallatai yanzu sun kira liman ya hau yana huɗuba, wasu kan ma sun gama sallah. Haka ne, to kenan kaga tunda umarnin Allah ne, shi bai ce masallacin Marafa ba ne, ranar Juma'a ya faɗa, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati. To kai za ka yi ma kanka qiyamul laili, ce ran Juma'a tun 12 na daina komai, saboda akwai masallatan da 12 da kwata suke kira na hawa mimbari. Akwai su, in lokacin ya canza ya kawo wannan lokaci. Kaga kenan ana magana wancan masallacin shi kansa ya kira liman ya hau, to fas'au ila dhikrillah. To ba ana magana da particular masallaci ba, ana magana da wannan yinin ne. To shi yasa a nan kullum musulma ba da shawara ya kamata mu samu hukuma da za ta abin da ake kira wato zama a tantance, a daidaita tsari na lokutan sallah. In ba haka ba, za a sa mutane su yi ta faɗawa a haramu ba tare da ma sun sani suna aikata haramu ba. Domin wasu masallatai a yanzu maganar da nake wallahi sun sallame sallah. Sun sallame. Da shi ake magana, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, ko da wannan. Da wani to kai zaka tsara al'amuranka, zaka dogara da shi. Tunda idan misali ka ce masallaci na wannan, Kila satin da ya wuce ba a nan kai sallah ba, a wani masallaci daban. Wani sati ba a nan za ka yi sallah ba. Kullum gwargwadon inda ka samu dama ne za ka yi sallah. To kenan kai sallah da ƙarfe 1 a satin da ya wuce, yau ka zo nan, to jiya an, yanzu yau an kira ka a can da kai jiya kenan satin da ya gabata. Saboda haka mu dinga fahimtar al'amura na addini domin mu dinga kuɓuta daga cikin irin waɗannan umarni na Allah masu nauyi, masu girma, wanda haramun ne mutum yake aikatawa ba tare da ya sani ba, sai ya kuɓutar da kansa daga wannan. In ba haka ba, to sai ya kasance kullum yana cikin haramun a rayuwarsa, kullum haramun. In misali kasuwanci yake yi, to kuɗin da yake karɓa yana sa a aljihunsa haramun ne, sai shiga irin wancan mutumin kenan, yana ɗaga hannunsa ila sama, ya Rabbi, ya Rabbi, Allah ce fa anna yustajabu lahu. Ga abincinsa haramun, abin shansa haramun, tufansa haramun. Saboda duk abin da mutum ya yi, malamai sun ce haramun ne. Wani a lokacin ake ɗaura aure a gidansu, an aikata haramun. Wani a lokacin ake kulla wata yarjejeniya ko ta kungila ko ta haya, ya aikata haramun. Shi yasa kila sai a gama sai ka ga babu albarka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ku bar ciniki, ku bar ciniki. Umarni guda biyu ne. Zabura a tafi umarni ne na ai sauri a tafi. To in ka ƙi tafiya, to ka ƙi bin wannan umarni, ka aikata haram. Wa dharul bay' shi kansa umarni ne na hani, a bar ciniki. In ka ce nawa wannan, ce kaza, ka ɗauki kuɗi, ka aikata haramu. Ka ga abu biyu, baka tafi ba, ga kuma kana ka keta umarnin Allah da haninsa manya-manya, mutum ya aikata haramu. To abin da mutum zai yi ya kuɓutar da kansa, sai ya tsara kamar yadda na faɗa, aƙalla awowin nan guda biyu, daga 12 zuwa ƙarfe 2, ce to waɗannan awowin, ko kuma zuwa ƙarfe, ka sa biyu a ciki, ka ɗauki awa 3 kenan, ce su na Allah ne a ranar Juma'a. Babu wani abu, in dai ba a matafiyi nake ba, da zai kautar da ni daga bin wannan umarni na Allah madaukakin sarki. Tunda fas'au ya ce 12 na yi, ina ko ina cikin shiri, ko na shirya ina hanya, ko ina masallaci, shi kenan har ka gama sallah. Daga nan sai in kuɓuta daga wannan hani guda biyu. Amma in mutum ya dinye ya ce a'a, masallacin mu sai ƙarfe 2, to kaga wani masallaci an gama. Shi Allah in yana magana ba yana magana da wuri kaza ko masallaci kaza ko masallaci wani ba, yana magana da kai musulmi ne da kuma wannan yini. Saboda haka sai ka san yadda za ka kuɓutar da kanka daga wannan. Wannan abu ne wanda yake da muhimmanci, ya kamata musulmai su sani domin su fidda kansu daga ciki. A wannan ba shine topic ɗin mu ba, muƙaddima ne akan abin da ya shafi wato wannan maganar da za mu yi. Na san liman sai ƙarfe 2 zai hau ko? Biyu saura kwata. To, muna ɗan sauran lokaci kaɗan. Abin da nake so in ɗan yi magana da shi akan ga mutane masu sauraron mu masu albarka, wannan wuri mai albarka, akan abin da ya shafi na da rabi ko? To, masha Allah, saura minti 10 za mu yi a gurguje mu ga mun ɗan taɓo abin da nake so yi magana a kansu, shine akan abin da ya shafi wato tarbiyya na yara. A tarbiyya abu ne wanda ke da muhimmanci a addinin musulunci. Shi addinin musulunci, kamar yadda aka sani, bai bar komi ba. Kamar yadda Allah ya faɗa, ma farratna fil kitabi min shay. Ban bar komi ba a cikin wannan littafi. A ka dubi annabawa, tarihi Annabi Ibrahim da ɗansa, Annabi Luqman da ɗansa, Annabi Yaqub da ‘ya'yansa, Maryam da shi Annabi Isa. Ka je mutum ya buɗe Qur'ani karanta ya ga yadda iyaye suke tarbiyyantar da ‘ya'yansu. Kaga shi Annabi Isa tun yana ma tsumma yake faɗi, "Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa," mai ma ayan take, "wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Cewa Allah madaukin sarki wato ya aiko ni a matsayina na manzo, zan bautata ma Allah madaukin sarki, in tsaida da sallah, in ba da zakka, in yi biyayya ga iyayena. Annabi kuma haka yake gaya wa ɗansa, Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti billah. Duka wannan yana nuna yadda ake haɗa ƴaƴa yara masu tasowa da Ubangiji kai tsaye, iya da iyayensu. Domin a idan muka kalli yanayin da muke rayuwa, muka ɗauki Kaduna, kada mu ɗauki sauran wurare, za mu ga mun rasa abin da ya shafi tarbiyya. A kullum muna faɗi, misali, idan mutum a matsayin shi na mutum da yake da tunani mai kyau ya samu ɗan kuɗi, yana so ya yi kasuwanci, kuma kila kasuwancin nan kaji ne zai yi kiwo ko kuma kifi. Abun mamaki, kafin ya fara wannan kiwo, akwai wasu ma sai an je an rubuta maka plan, business plan ake kiransa, tsarin da za ka bi wajen wannan kasuwancin naka. Idan kaji ne, wannan consultant da zai rubuta maka wannan business plan ɗin zai tsara maka irin kajin da ya kamata ka samu bayan ka kawo su, abin da ya kamata ka musu na farko, irin yanayin da ya kamata ka aje su, wutan da ya kamata a sa musu, abincin da ya kamata a ba su, ruwa yadda ya kamata a tsaftace wannan wurin, in sun kai wani ɗan satuttuka, canjin da za a musu, in magani, irin maganin da ya kamata a ba su, duka waɗanda za a ga mutum ba zai taɓa shiga waɗannan kiwo na waɗannan dabbobi haka kawai ba. Haka in ka ɗauko in kifi ne, shi ma haka zai samu masani akan wannan ɓangare, domin baya so yin hasara, saboda kuɗi ya zuba, yana so wannan kuɗin su dawo har da riba. Shi ke samu wannan consultant a masa business plan kuma ya bi wannan. Da ya saba, ya saba wannan tsari, sai a samu matsala ko su mutu ko wani abu haka daban. To wannan yana nuna kenan idan mutum zai yi wani abu mai girma, mai muhimmanci akan abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya, ballantana har in ya taɓa rayuwar lahira, to zai nemi irin waɗannan abubuwa. Amma abun mamaki, za ka ga in ka zagaye Kaduna, masallatan Juma'a, da ƙyar a Juma'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba a ɗaura aure. Wani Juma'a sai ka ga ana ɗaura auruka sun kai 10 a wasu masallatai a rana guda. In ka samu wayannan ma'aurata, musamman abin da ya shafi maza, ka tambaye shi wani littafi ko wani malami masani akan tarbiyya ya je ya tambaya don Allah tunda zai yi aure, zamantakewa tsakaninsa da matansa, yadda zai tarbiyyantar da waɗannan yaran da zai haifa, mutum mai ƙwaƙwalwa kamar kwamfuta, waɗannan dabbobi ba su da hankali, ba su da komai, da ka ajiye ta sai dai ta mutu kawai, shi kenan watakila. Amma ɗa da yake da ƙwaƙwalwa, wanda yake buƙatar wannan ƙwaƙwalwa a saita shi ta yadda zai rayu rayuwa mai kyau, sai ka ga ka samu zero, ba za ka samu mutane biyu uku da za su gaya maka ga littafi da za su karanta ko ga consultant da za su iya ba su tsari, plan ɗin da yadda za su tarbiyyantar da waɗannan yaran da za su haifa ba. Waɗannan ya sababar da abubuwa da yawa. Misali, a duniyan shekaru 50 da suka wuce ba ita ce duniyan da muke ciki a yanzu ba. A shekaru 50 da suka wuce, daga kai kawai sai ɗanka, ba wani abin da zai shiga ƙwaƙwalwarsa illa abin da kai kake so, sai kuma a makaranta. Amma wannan duniya ba haka take ba. Yaronka yana zaune a gida a ɗakinsa, yana magana da duk duniya gaba ɗaya, yana samun taujihi wasu abubuwa da zai yi ko abin da zai yi daga wasu ƙasashe na wanda kila al'adar ku ba ɗaya ba ne, addinin ku ba ɗaya ba ne. Kenan aiki ne ja kai a matsayinka na uba, kafin ka haifi wannan yaron, ka san yadda za ka tafiyar da ƙwaƙwalwar wannan yaron domin ya taso a irin ɗabi'a irin taka, al'ada irin taka, ya taso a yanayi irin taka, addini irin taka. In ba haka ba, sai yaro ya taso ga shi dai a inda aka haife shi tsakanin musulmai, amma kuma al'amuransa gaba ɗaya sun tashi daga wannan abu zuwa wani abu daban, saboda an rasa wannan tunanin da cewa ba ‘ya'ya da za a haifa, kafin a haife su ya kamata ka san yadda zai tafiyar da su. Kamar yadda muke faɗi, tun kafin haihuwa, kafin aure ake fara tanadin tarbiyya. Ibn Qayyim ya rubuta littafi Ahkamul Mawlud, Ahkamul Mawdud, Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, sunan littafin sa kenan. Yayi bayanin tarbiyya, ya ce tun kafin, idan mutum yana so ya tarbiyyantar da ɗansa.
Na farko tun kafin aure. Sa'an nan kuma me kake so ɗanka ya zama tun yana ciki, za ka daidaita shi abin da kake so ya zama tun yana ciki. Haka ya yi bayanai, kuma mafi yawa masana na abin da ya shafi ilmin nafs, waɗanda suka san ƙwaƙwalwa, suna gaya maka haka tun kuma mata tana da ciki ake shiryatar da wannan yaron da ke cikin ta ko yarinya abin da ake so ya zama. Yaro, Allah madaukakin sarki ya yi mutum da ƙwaƙwalwa. A wannan ƙwaƙwalwan abincinta shi ne abubuwan da take gani, yadda take mu'amalantar iyaye da mutanen da suke zama. Ba haka kawai mutum zai zama mai wayo ba ko ya zama dolo haka kawai ba mara wayo, bai taɓa yiwuwa. Ya danganci yanayin da aka ɗauko. Shi yasa za ka ga idan misali ake faɗi muna cewa sojoji allura ake musu su zama masu kuzari, masu faɗa, masu ba wani allura ba ne, daga training ne da ake musu. To yaron ka in kana so ya zama jarumi, akwai training da za ka masa. In kana so ka ya zama mai tausayi, akwai training da za ka masa. In kana so ya zama matsoraci, akwai training da za ka masa ya zama matsoraci. Kana so ya zama dolo bai iya wa kansa kowa kamar mace, akwai training da za a masa. Ya za a ga wani yaro ya kai shekara 15 bai iya ma kansa ko mashin, in aka baro shi a makaranta sai dai na inda ba ko mashin ba ya iya hawa, saboda yadda aka tarbiyyantar da shi a gidansu kenan. Sai dai ya zauna ya jira, bai takowa ko taku ɗaya. Ballantana ce zai hau mashin ko ce zai ma training zai yi tafiya. To duk wani abu da aka fara a gidan shi baya iya, ko da ɗan kadangare mata suka gani sai dai a kira mai gadi ya zo ya kashe kadangare. Shi namiji ɗan shekara 15 yana zaune bai iya yin komai, kaga ya zama mace kenan, ta yadda ake tarbiyyantar da shi a wannan gida. To babban abin da mutum zai samu kafin ya yi wannan tarbiyya, malamai sun yi bayani, wato abubuwa masu yawa kusan 10 wani abu da mai tarbiyya yake buƙata. Na farko sukan fara ne da abin da ya shafi ikhtiyaru az-zawjaini, shine abu na farko. Gidan da za ka nemi wannan matan taka, inda za ka yi wa aure, irin matan da ya kamata ka aura. To lokaci ya yi, insha Allah in Allah ya kai mu wani sati muka zagayo za mu ƙarasa waɗannan nuƙat ɗin saboda a dinga rubuta su. Muna samun matsaloli da yawa kan abin da ya shafi tarbiyya ga prison ɗin nan. Za ka tambayi imam, za ka ga in ya je matasa ne tun daga shekara 10 zuwa 20 za su kai wa 40, duka matasa ne, kuma za ka ga duk musulman mu ne. In ka kalla za a ga ƙananan ƙananan sashe fada, an ji ma wannan ciwo, an yi ma wannan kaza, an ji dai iya haka, kuma zai ga duk namu ne. Abinda suka rasa shine parental, suka rasa, su rasa iyaye da za su tarbiyyantar da su, su nuna musu abin da ya kamata su yi. In ka je police station duka arewa za a ga matasa ne daga shekaru dai 20 da wani abu zuwa 10 za ka same su. Ka je coastal za ka gani yara ne ƙanana, ‘ya'yanmu ne musulmai suka fi yawa a wayannan wurare. Kenan akwai abin da muka rasa a ɓangaren tarbiyya a matsayin mu na musulmi. Mun taɓa zama na ƙarshe da wani babban mutum a gwamnatin Kaduna wanda ba musulmi ba, akan abin da ya shafi matasa. Sai ke gaya mana a bincikensu a matsayinsa na security kuma babba a gwamnati, sun wani bincike akan abin da ya shafi yara masu kangarewa, sai suka gano wasu abubuwa. Ɗaya daga ciki da ya gaya mana, sai da ya ba mu haƙuri ya gaya mana, mun ce ba matsala, kuma mun yi wannan binciken mun ga ce sun gano idan misali mutum Hausa Fulani yana da mata guda biyu, sai ya rasu, sai ya bar waɗannan matan, kowane tana da ‘ya'ya. Sa'annan matan nan sai aka samu ɗaya ita Hausa Fulani, ɗaya kuma wani yare daban. Sai abun mamaki, wanda aka bar ta da yara ita Hausa Fulani, yaranta su ne za su zama lalatattu. Ɗaya yaren wanda ba Hausa Fulani ba, sai ga duk yadda za su yi ta yi manejin wannan yaran, ko ta samu musu sana'a ko kanikanci ko kafintu ko wani abu, sun zama mutane, ko karatu, amma na ɗayan sai kaga sun zama lalatattu. Saboda akwai wata al'ada da muke da ita cewa mai alhaji mai kuɗi ya ƙi mun kaza ko gwamnati ta ƙi mu, sai ka jira kawai. To in mutum ya jira wani zai masa abu kaza, to har abada ba abun da za a yi masa. Kai za ka ma kanka, gwamnati sai dai ta taimaka ko mai kuɗi sai ya taimaka ya yi abin da ake kira Sani wajibinka in ka haifi ‘ya'ya ka ɗauki nauyi wa'annan ‘ya'yan da ka haifa, domin ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar. Allah bai ɗora mani in haifa wani ya ɗauki nauyin ‘ya'ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi